Gaskiyanka. فقلت للفقر: أين أنت مقيم؟ قال لي: في عمائم الفقهاء، إن بيني وبينهم لإخاء وعزيز علي قطع الإخاء. قلت للفقر، نتي وتلوشي: أين أنت مقيم؟ A ina kake zaune? Qala li, talauci ice min: fi ama'imil fuqaha, a rawun nan malaman shari'a. Mai karatun addini dole ne ka sha wahala, dole ne ka wahala, dole ne ka tsaya a halal. Inna baini wa bainahum la ikha'u, tsakanina da su akwai yan uwantaka. Wa azizun alayya qata'ul ikha'i, abun na bani kunya, ina jin nauyin yanke yan uwantaka tsakanina da malamai addini. Saboda haka nan ƙalubalen malaman addini ba wai maya-maya ne addini ba, ha jurewa aikin da mutum yake cijewa inda ya tsaya, inda ya tsaya. Qala Shu'aib ibn Harb: inni la'asibu annahu yuja'u gadan bi Sufyan hujjatan min Allah ala khalqihi, la hawla wala quwwata illa billah. Yana cewa, Shu'aibu ke cewa, inni la ahsibu, na tsammani, annahu Sufyan Thauri za a zo da shi gobe kiyama bisa hujja daga Allah akan sauran halitta. Ba ka ce talauci ne hana maka karatu ba, ya kuke da Sufyan Thauri? Dan haka nan talauci ba uzuri ne ba mutum bai san addininsa ba. Kullun neman kuɗi, kullun neman abinci, ba ka gani wannan abincin ba shi, wanda ma ya same shi bai ishe shi ba. In ka je lahira a matsayin ka ci abinci kawai, Allah azaba zai ma. Amma in ka tsaya ka bautata wa Allah, idan baka mutu da kwandala ba, Allah gafara zai ma. To amma mun kasa gane saboda me aka halice mu. Don haka Sufyanu Thauri hujja ne akan duk mutumin da zai ce shi ba yi da dama, talauci ya hana masa. Yaqulu lahum: lam tudriku nabiyyakum. Za a ce wa mutane ba ku samu annabinku ba, tunda kun san annabi ya ɗaura dutse a cikinsa, ya ɗaura dutse saboda yunwa, an neme shi sulhu, za a bashi, za a bashi, za a bashi nau'in kayan jin daɗi na duniya don a haɗa kai da shi a samu ya janye daga wannan kalma la ilaha illallah. Ya ce a tafau, wallahi da za a ɗora rana a damansa duk zafinta, a hagunsa wata, a danne shi da su, a dinga ba wai a ɗora masa blok inci 9 ba, a ɗora masa guda 50 a kansa, a azabtar da shi, sai ga da za a ɗora masa rana da wata a kan shi, a ɗora su a kansa, a kan ya bar wannan, ya ce wallahi ba zai bashi ba, sai dai ya mutu. Saboda haka nan wannan ƙalubale ga masu da a ce kun samu annabi kun ga haka, to in ba ku samu annabi ba, wanda ya jure ya ɗaure cikinsa da dutse ya shiga a yi aiki da shi, kuma aikin ba wanda za a samu aikin ganuwa ne, sai dai a samu kura, don ba noma ne ba, kwanda noma ko tsaba ka dinga ci, ko masara ɗanya ka dinga ci, inda kaka ne ba ka rasa ganyen da aka ce a'a, ganuwa ake haƙa da ranin Allah, ana fasa dutse ne. Saboda haka nan idan ba ku samu annabinku ba, kuka ga koyarwa a sarari, kadara aikin Sufiyana, babu uzuri. قال الإمام الذهبي رحمه الله: يقال إن عدد شيوخه من Wannan fa duka tunatarwa ne, in za ka je ka samu littattafan inda aka yi bayaninsa sosai na ta je. Wannan bai wuce kamar wani pamphlet ne ba. Malamansa, adadin malaman da yi karatu wurinsu, sittu mi'ati shaykhin, Malami mai sunan malami na sosai ba jabu ba, malami 600. Ba fa ɗalibai ba, malamin da ya zauna a gaban shi ya ba shi tarbiyya, ya karatu a gaban shi, ya koya masa, malami 600. Wannan fa shi ne tonon asiri. Ai to ai ba a ma rufe asiri ba har da za a tona. Jahilci dai kawai mu da yadda mutum dole zai mutu jahili. Bai ma san ma menene ake gaba a duniyan ba. Shekaru mu sun kare, amma ko yara da saura. Ku ja daga, ku dage. La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. La'alla ko kila ku huce mana zukatanmu. Ko da ba mu gani ba a duniya, a nuna mana muna lahira, ga wanenka, ga ɗan gidan wane, ga ɗan gidan wane yadda suka zamo a bayanka. Ka mutu kana kuka saboda abin da kake so baka gan shi ba, ba a ma ɗauki hanyar ba, ba a ma ji ka ba irin jin a gane. To amma Allah sa bayan ka sun ɗauka, ga wane, ga wance. Amma mu kam mun yanke, kusan mutum zai mutu da baƙin ciki. Kamar yadda shi ma ya rayu ga abin da ya rayu, to kuma ga shi ya ɗan hango ga wurin ba daman shiga, zai mutu da baƙin ciki. Wa amma ruwatu anhu, ainihin amma masu ruwaya da gare shi to kan jama'a ne masu yawa. Zakara Abul Faraj bin al-Jawzi rahimahullah, shi ma dai akan Sufyan ath-Thawri din, annahum aktharu min 20,000. Malamin Sufyan ath-Thawri sun fi 20,000. Ya karatu a wurin wannan, ya karatu a wurin wancan, ya karatu a wurin wannan, kafin a ce ya zamo Sufyan ath-Thawri bi ma'anar kalima. Wa hadha madfu'un mamnu'un. Ko da dai wannan magana akwai shakka a cikinta. Fa in balagu alfan, ko da dubu ne dai, fa bil jahdi. To dubu ma, malami dubu kama ai kaɗan ne.
Wannan karatun da
Wanne?
na farkon da aka ce ƙala Imamu Zahabi.
Ya shi wancan an gama cewar malamansa sun kai 600.
To na ƙasan, na ƙasan.
Eh? Na ƙasan ai wani malamin ne. Kamar misali a ce ka yi bincike, ga binciken ka, Alhaji Haruna shi ma yana shiga bincikensa. Shi kai abin da ka jiyo kai ne na farkon, shi kai ka gano ina da malamai 600. Ko? Shi ko Alhaji Haruna da ya shiga ya zagayo ya karado ya ce ni na samu labari an ce malamin sa wajen 20,000. Duk da dai wannan magana na 20,000 akwai abu na cikinta, ana ga dai gaya su kai 1,000. To kuma dai yaya aka yi? 1,000 kyalle ne? Ko 600 kansa ai ba kyalle ba ne ba. Qala al-Ashja'i, yana magana su fi ka duba fa wannan fa wanda irin wannan wahalan, wanda irin wannan abun shine haka. Sami'tu min ath-Thawri ko? Min ath-Thawri 30,000 hadisi. Na samu hadisi 30,000 a wurin Imam Thawri. Qala Muslim fi sahihihi. Muslim aina ingantacce da qala Yahya ibn Abi Kathir la yanalu al-ilma bi rahatil jism. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi ko wannan asari a cikin littafinsa mai suna Ingantaccen Littafi. Maganan an same ta daga Yahya ɗan Abubakar a ɗan Abi Kathir, cewar ku sani, ku cire duk wani tunani ma, ba a samun ilimi da hutun jiki. Duk hutacce ba zai karatu ba. Hutacce, hutu, rahatul badani. In dai kana neman jisimi da jisim da badan na faɗe shi ne haka ban kalla ba. Duk wanda yake neman ilimi to ko dole malam sai ya zama wujiga wujiga ko ɗan gidan waye. In ko ba haka ba, ya je ya sha daɗinsa, ya sa kayansa, ya yi baccinsa, Allah kai mu ƙarshen shekara ya saya. Yanzu mu abin da ake Gasar sata. Sata. Ba ma maganan wai sata jarraba ba, a'a, kansa zai zo kwana ɗaya a wata, kwana 2 a wani wata, kwana 3 a wani wata, sannan kuma ya zo ya yi sata ya ci jarrabawa. In ya zauna bai san komai ba. Kuma iyaye, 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 ku ji tsoron Allah. Yaran ku in sun ce ba za su yi karatu ba, ku ba su. Maimakon ku je ku sai musu takardu. Maimakon ku je kuna saya musu takardu har dai ba zai yi karatun nan ba. Ina ba ka shawara kada ka halaka. Domin musifan nan za ta dawo kanka don kai ka halaka ɗanka. Ɗanka bai zuwa karatu, ka zo ka shirya ƙarya da gaskiya da shubuhohi ka tara. A bar ɗanka da kame-kame. Cin jarraba ai ba karatu ne ba. Wata sa'a ce kawai. Zai iya yiwuwa abin da ka iya shi kake jin sama a baki ana yawo da shi akan titi, shi aka tambaya da zuwa kai ka rubuta shi. Allah ya gani littafin nan da aka maka jarraba a kansa ba ka iya karanta da shi. Mutum nawa za ka same shi ina aji uku mutawassit, kai aji huɗu uku mutawassit, amma bai iya karanta maka Samarud Dani daga bangon shi zuwa bangon shi. Kun yi shiru sai in kira malama. Eh? Ban ji ba. Ɗan sanawi ma. Ka ce maka ba za ka iya karanta ba, ai ko ka tabbatar shahadatu zur aka baka. Shaida ƙarya ko ta ƙarya aka baka, an ce ma kam arkanun nikahi, ka ce arba'atun kaza kaza ka rubuta. Mata yarji'u rajul zawju ainihin imra'atahu, ka ce ba da kaza ba da kaza. Shikenan daga nan shikenan ka zama ustazu. Ka fito kana hadda zagin mutane jahilan banza ba su je karatu ba. A da ya gane mara kunyan banza da je yau ƙarya. A ce kana mutu sanawi muta salis sanawi salis mutawassit ba za ka yi karantar da Samar Dani ba, har bi isa anta. To da ina ka tsallake? Kana zuwa Samar Dani za a ɗauko maka ita ce a syllabus. Ba ka iya haɗa baki ba. Kuma iyayen sun ce a yi haƙuri, a taimaka, a ɗauke shi, zai iya. Ana jarrabawa ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ya leƙa na wannan, ya leƙa na wancan, ya leƙa na wannan, ya yi dagwal-dagwal. Kaga duk dagwal-dagwal suka yi, duk ka ba su zero a ce baka iya koyarwa ba. Ka ba su ce ka yi ƙarya. Kai ma baka zauna kila ka koya musu, to in ma ka je ka koya musu ka yi maganar da kake maimaitawa, in an yi sa'a mai hankali ya riƙe shi ne, in kai tambaya sai baka irin wannan amsa. Sau nawa za ka ga yara suna amsa maka tauhidi da larabci? Tauhidi ba larabci ne ordinary larabci ba. Istilahi ne. Ta inda an tambaye ka kaza ka je ka ba da maganan, ko da wasu har suna ruɗa mutane ce idan ka iya nahawu, ka iya sarafu, ka iya balaga, duk littattafan nan za ka yi karanta. Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Ba zai taɓa karantuwa ba. Ka dai karanta abin da za ka karanta, ka dai amsa nahawunka, ka dai amsa balagarka, amma ka ɗauko fiƙihu ka ce za ka amsa shi bai amsuwa. Ka koma yaren hadisi ka ce za ka yi amfani da larabci ka fitar da shi bai yiwa. Ka koma yaren tafsiri ka ce ka koma yaren usulul fiqh ko usulul hadisi ko usulul kaza ka ce ai da larabci za ka amsa wannan. To sai dai in ma mai makin ɗin shi ma je kana yi ka ne. Banza ce ta kori wofi. Shi kenan ku tarkatu ku tafi. Za ni ce ta tadda mu je yaƙin ruwa ya tarar da sakaina. Ka san barin rage kai. Har yau. Ni ma na sani ku bar min wannan kana. Amma ni na san abin da na faɗi.
Assalamu alaikum. Malam, a karatun baya inda aka ce man ɗalabal hadisa a falasa.
Na. Eh?
A karatun baya inda aka ce man ɗalabal hadisa a falasa.
Eh, a falasa.
Eh, to duk mai sanya karatu na sosai ya rasa kuɗi.
Eh. Eh, dole ya falasa.
To wannan malam sai ya sa a matsayina na mai mu'amala da haka kamar manyan masu kuɗi a Neman abinci na, sai zuciyata ta ainihin hararo min wani abu. Su kansu kuma kuɗin na an ce mai neman ya karatu na sosai sai ya rasa kuɗi.
Sai a rasa.
To shi ma kuma kuɗin malam, sai zuciya ta hararo min wani abu. Duk mai son ainihin ya tara manyan kuɗi na sosai wanda za a faɗe shi, ya tara, ya mallaki manyan kuɗi na sosai wanda za a faɗe shi.
Ya kare.
To shi ma sai ya ga ya tsinci kanshi a kasari a wasu abubuwa guda uku wanda
Sai ya koma dole sai ya keɓe ya tsaya musu a kai sosai.
eh, ko mutum yakan faɗa wasu kurakurai guda uku wanda addini shi ya yi hani da su.
Ya bar komai sai su.
Misali kaman mu'amala da riba da kuma kaman shaidar zur da cin amana.
Cin amana.
Ma'ana kamar shaidar zur, kusan sakamakon mu'amala da nake yi da mutane suna ɗan gaya sirrin kwangila.
Ai wannan
Misali shaidar zur.
sai da zo.
Za a ga mutum an ba shi kwangila alal misali a wata ma'aikata.
Ai malam wani afi
Za a kashe miliyan 10. Wanda ya baka aiki zai gaya maka, za mu baka aikin nan miliyan 20, amma mu muna da masana sun ce abin da za a kashe bai fi 10 ba. Za mu baka shi a miliyan 20, amma in ka gama za mu turo ma 20 a kan ɗinka, za mu yi amfani da rijistar kamfaninka.
a kwashe musu.
Yawwa, takwas za ka dawo mana da takwas. In muka turo 12, dama 10 ka kashe, biyu naka ne.
Kai kuma ka je.
Takwas sai ka kai musu cash don kada dai wani leakage ya tashi.
Wani abin.
Yawwa, wannan record ɗin malam shi za a ajiye a ma'aikata.
An dai fi.
Ko ɗan adawan ka ya zuwa kujerar nan, wannan abu sai dai Allah.
Don kuma aka ba za a hulɗa da kai ba.
Na'am, saboda in ma an ce aikin nan bai ci miliyan 20 ba, zai ka ce ai ba ni ne ba, a jiya ki a ɗan kwangila ma dama ga document ɗin shi. Kuma in yana nan an kira zai ce tabbas ni ne aiki a miliyan 20. Shaidar zur ke.
Sai da zo.
Shi kuma ainihin cin amana, za ka ga malam mutum ne ainihin yana da ko wani aboki haka a can wata ma'aikata ko a kamfani, zai kantamo, zai ci amana ya kantamo su manyan kuɗi, sai ya kawo wani ɗan kasuwa haka wanda aka kawo ɗin ya tabbatar kaso 1 cikin 10 abin da bawan Allah nan ke samu a ma'aikatar shi ko a kamfanin shi.
Ɗebo waye.
1 cikin 10 ko bai ci kwandala ba a iya shekarun da ya na aiki, bai sai mallaki wani abu, bai sai mallaki kaso 1 cikin 10 ma na wannan jari da aka kawo mai juya ba, amma kuma sai ya ansa sai ya riƙa juya musu. Kaga kamar yadda wancan ya ciwo amana.
Yana sanin an haɗa baki da shi an ci amana.
Na'am, na'am. Shi ne sai zuciya ta ainihin tunano min wannan akasin duk mai neman ilimi na sosai wanda an faɗe shi za a san eh wane yau sai ya haƙuri da rashin kuɗi.
Dole sai ya zama talaka. In
To shi ma kuma wanda ya cika zaƙe wasu ya tara manyan kuɗi.
dole.
To insha Allah kusan 9.9 cikin 10 a wannan zamanin zai tsinci kanshi a kuɗi.
Dole dai a halaka zai tsinci kansa. To saboda haka nan ka kuwa kenan yana so ne ta duk da maganar shi ba a ji ta ba gaba ɗaya, yana so ya tabbatar da lalle in dai gaskiya ne kana son kai karatu na Allah kuma akan gaskiya kuma karatun na sosai, ba shakka sai ka rasa kuɗi.
Na'am.
Don dai babu yadda za a ka samu wayannan kuɗin ta hanyar misalin ka samu kuɗin da za ka yi wa da ta hanyar halal. Ba ma zai yiwu ba. Ɗan kaɗan da za a dinga abu na in ma ka samu na rayuwa ma. Wanda ma duk in tsaya ma in dai na gaske ne ya samu ma inda za ka ɗan samu kaɗan rayu ɗin.
Na'am.
To alhamdulillahi tunda dai an gane inda abin fitowa, sai dai ƙalubale gare mu. Mutum in muka bari muka mutu a wannan jagwalgwalan, kasan Allah ba Allah zai bi mu ba, dole mu za mu bi Allah. Aiki ya gan mu. Sai dai mutum ya tsaya daga ya ga akan me zai cika. Duka ya yi yawa kawai. Wata magana ce da nake yawan faɗi mana ita da na abin nan cewar sai fa mutum ne yadda zai cika da imani. Mutum ya zai samu ya mutu a matsayin yana tsare amana, a matsayin yana nan a musulminsa, a matsayin mai imaninsa, ya samu ya cika da imani, amma ba tunanin nawa ya mallaka ba, yadda yake rayuwa ba, ya gyara rayuwarsa. Kuma in za a gyara rayuwar na wallahi zuciya ta ɓaci. Sai zuciya ta ɓaci. To ya sake bugawa akan wannan ya ce ba a taɓa samun ilimi bi rahatul jismi. Ƙalubalen ku ɗalibai. Ku mu tsaya. Mu tsaya mu ga ya za a yi. Mu hana idan mu bacci. Ba za a ce kai karatu da zirga-zirga ba. Ba ka nan Ba ka nan gidan, ba ka can wa'yancan abokai. Dole duk mai karatu, in dai ba abokai na karatu ba, wallahi malam, dole ka yanke da kowa ma. Wa kada qila man talaba rahata taraka raha. Duk wanda ina mai hutu ya bar hutu har abada. Don wanda duk i huta a wannan gidan na duniya ko ya rasa aljanna har abada. Allah bai haɗa mutum biyu. To mana dubi Umar ɗan Khattabu, mulki ya samu, kaga yayi kare da duniyar nan da mayafi mai faci. Kuma zamanin su ga kuɗi na zuwa ta ko'ina, amma haka ya mutu da kayansa mai faci. Kai ustazu, ina ka samu yanzu? Aina ce maka ka zauna maya maya, har kila wani ya kai martaba, har gini ake, har wane ne ake. Wallahi ma la fihi ma fihi. Man talaba raha alhaqiqiyya taraka raha. Ga al-imamu Malik. Wai me nake gani ne?
Tara.
Eh, sulali ban masu gani nake yanzu muka zauna. Kuma tara. Kuma ga Imamu Malik. Muna son shi mu karanta shi da kyau mu haƙura. Allah ya kai mu gobe. Za mu ji ainihin abin nan. Amma dai kan ni gani kamar ba mu fara karatun ba, za mu fara ne yanzu. Hai. Allah ya sa dai mutum bai san a me zai mutu. Allah ka bincike mu daga cikin wannan abu. Kafin mu mutu, ya Allah, ka gyara mana zukatanmu, ka taimake mu mu gyara zukatanmu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما